Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Juma'a 15 ga watan 12 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 20 ga watan 6 1444 bayan hijira, mai karantawa Maryam Jibril.
A wani abu da ake ganin alama ce ta ƙara taɓarɓarewar rikicin jihar Rivers, a adadin kwamishinonin da suka yi murabus daga majalisar ministocin gwamnan Siminalayi Fubara ya kai huɗu. Su ne kwamishinan ayyuka Dr. Gabriel Kelly Alobo, kwamishinan jin daɗin jama'a da gyara Mrs. Inime Chinweno Aguma, kwamishinan kuɗi Isaac Kamalu da kwamishinan ayyuka na musamman Emeka Wek. Mahaifiyar wani yaro ɗan shekara 10 mai suna Rakiya Aliyu ta caccaki rundunar 'yan sandar jihar Neja bisa tsare ɗanta bisa zargin satar masara a yankin Kontagora da ke jihar. An tattaro cewa matashin mai suna Ibrahim Sani ya saci masara kusan mudu guda 9 a wani shagon niƙa, sannan ya sayar da ita ga wani mutum kafin a kama shi aka miƙa shi ga 'yan banga na yankin. Muƙaddashin gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa a ranar Alhamis ɗin nan ya bayyana zaman lafiya da haɗin kai a matsayin muhimman sinadarai masu muhimmanci da kuma saurin ci gaba a jihar. Sun shine kamar yadda gwamnan Rotimi Akeredolu ya yi niyya kuma yake bin. Aiyedatiwa, wanda ya yi wannan kiran na zaman lafiya a wani watsa shirye-shirye, ya ce abin da ya faru a jihar Sunshine a cikin 'yan watannin da suka gabata ya wuce tunanin ɗan adam. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya a ranar Alhamis ta gargaɗi gwamnatin tarayya kan bin shawarar Bankin Duniya na ƙara farashin famfon motoci wanda aka fi sani da fetur zuwa naira 700 da naira 50 lita. Shugaban yaɗa labarai na ƙungiyar NLC Benson Upah ya ce duk wani ƙarin farashin man fetur zai haifar da rikici a ƙasar.
Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire.
Gwamnatin jihar Jigawa a ranar Alhamis ta ce akalla ma'aikatan bogi 240 ne aka gano a cikin malaman wucin gadi 4,500 da ke aiki ƙarƙashin shirinta na J-Teach. Kwamishinan yaɗa labarai, matasa, wasanni da al'adu Mr. Sagir Musa ya ce an gano ma'aikatan bogi ne a cikin rahoton tantance ma'aikatan da aka gudanar a watan Mayu. Akalla mutane 12 ne aka tabbatar da mutuwarsu a ranar Alhamis, yayin da wasu 30 suka samu raunuka a wani haɗarin mota da ya rutsa da su a unguwar Hawan Kibo a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato. An tattaro cewa motar ƙirar na ɗauke da buhunan hatsi da na mutane kuma tana gangarowa daga wani tudu akan hanyar da ta lalace a lokacin da ta faɗa wani rami da rana. Yayin da kotun ƙolin ƙasar ke shirin yanke hukunci kan makomar jagoran ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB Mazi Nnamdi Kanu a yau, ƙungiyar 'yan ƙabilar Igbo ta duniya WIC a ranar Alhamis ta buƙaci kotun ƙoli ta tabbatar da hukuncin da ta yanke tun farko a ƙarƙashin kotuna da kuma ba da umarnin a saki Kanu ba tare da wani sharaɗi ba. Zaɓen gwamnonin da za a yi a shekara mai zuwa a jihohin Edo da Ondo na iya fuskantar cikas sakamakon ƙarancin kuɗi, sai dai idan ba a ƙara yawan kuɗaɗen kasafi ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana a ranar Alhamis, ya ce kamata ya yi a ƙara yawan kuɗaɗen da ake warewa daga naira biliyan 40 zuwa naira biliyan 89 domin baiwa hukumar damar gudanar da ayyukanta na tsarin mulki a shekara mai zuwa. Shugaba Bola Tinubu a ranar Alhamis a Abuja ya ce samun shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio a matsayin abokin tarayya da Tajudeen Abbas a matsayin kakakin majalisar wakilai ya isa ya yi nasara. Shugaban ya yi wannan jawabi ne a wajen taron bikin cikar Akpabio shekaru 61 a Abuja. Ya bayyana Akpabio a matsayin mutum mai kishin ci gaban ƙasa. Gwamnatin tarayya ta kori dukkan daraktocin ma'aikatar sufurin jiragen sama. Ma'aikatar sufurin jiragen sama sa'o'i 24 bayan shugaban ƙasar Bola Tinubu ya kori shugabannin hukumomin jiragen sama guda biyar tare da dakatar da babban daraktan hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya Kaftin Nuhu Musa.
Ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.